Ke kuma baiwar Allah musulma, ki sani da cewa bai halatta miki ki je aikin hajji ba tare da muharraminki ba. Mata ba sa zuwa aikin hajji sai da muharramansu, misalin mahaifinta ko ɗanta wanda yake balagagge, ko kuma wanta ko ƙaninta ko ƙanin mahaifinta ko wan mahaifinta. Amma mahaifiyarta bata isa ta zame mata muharrama ba. Ƙanwarta ko yatta bata isa ta zame mata muharrama ba. Abokin miji ko abokin mahaifinta bai isa ya zame mata muharrami ba. Sannan arrufqa al'amina da ake cewa wai a saka ta cikin amintattun matafiya, wannan ba daidai ba ne a cikin musulunci. Don haka in ma mijinki ya kai ki, kamar yadda wani ya zo ya ce, ya manzon Allah, ga sunana ya fito cikin sojojin jihadi, ga matata can ta tafi aikin hajji. Manzon Allah ya ce tsallake jihadin bita. Saboda haka maza ku san wannan, kana tare da matarka sai wanta ya biya mata kuɗin aikin hajji, to sai ka ce to zai tafi tare da ita ne, ko zai haɗa ta tare da mahaifinku ne, ko zai haɗa ta tare da wani ƙaninku ne? Amma bai halatta kawai a ce a haɗa ta cikin wasu ayari wai rufqa amina, wai karauka amintacciya ba. Har wannan fatawar ta ƙara faɗaɗuwa, wai aka kira hukumar alhazai ita kanta rufqa amina ce. To babu wata hukumar alhazai da za a kira ta rufqa amina, domin su kansu jami'an hukuma alhazai in ka tambaye su, ku tawaga ce amintacciya da in aka ba ku amanan matan nan za ku sa ido ku kula da ita yadda ya kamata? Ba ni tunanin wani jami'in alhazai zai iya ƙarfin alin amsawa da cewa eh, saboda in aka tafi aikin hajjin kowannensu ta kan shi yake yi, musamman irin yadda siyasa ta shigo cikin harkar yanzu. Wane ɗan liƙa wa ɗan takara posta, ɗan takarar shi ya ci, sai a ce an ba shi shi ma jami'in hukuma alhazai. Shi ma bai taɓa zuwa aikin hajji ba, kuma an ce an ba shi jami'in hukuma alhazai. Ka gane mini hanya, yaro na ɗaukar yaro ne, sai dai rungumanni mu faɗi, haka mahausawa suka ce. A ƙarƙashin wannan, bai halatta ba mace ta tafi aikin hajji, kuma in te aikin hajjin bai inganta ba, bai yi ba, aikin hajjin ta bai ba, in dai har ta tafi ba tare da tawaga wadda take ta 'yan uwanta na jini ko mutum ɗaya aƙalla. 'Yan uwa na jini kuma maza waɗanda suka haramta su aure ta. Don haka ɗan baffanta ba ainihin muharraminta ba ne. Ƙanin miji, manzon Allah ya kira shi bala'i ne, ya kira shi mutuwa ne. Haramun ne ka biya kuɗin aikin hajji ga matarka sai ka haɗa ta da ƙaninka su tafi su yi aikin hajji tare. Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin hadisi sahihi da al-Imam Ahmad da Tabarani suka ruwaito, annabi ya ce, iyyakum wad-dukhulu ala nisa, ku daina shiga wurin matan mutane, ku daina magana da matan mutane. Sai wani ya ce, walhamu ya Rasulallah, ya manzon Allah, dan uwan miji fa, kanin miji fa. Manzon Allah ya ce, alhamu almaut, kanin miji eh bam kenan, mutuwa. Wa kanin ba bai halatta ba. Saboda haka ku kiyaye waɗannan abubuwa jama'a. Don haka duk lokacin da aka ce aikin hajji, sai ka duba za ka biya wa matarka, kai kana da hali ku tafi tare. In ba ka da hali, malamai suka ce ka biya wa kaninta ko wanta. Ba ka da hali, e babanta ya biya ya tafi, ko ya biya wa ba hali, e suka ce hajji ta faɗi a kanta. Hajji ta faɗi a kanta, ga kuɗin, ga hanya lafiya, amma ba kalau ba don babu ɗan rakiya. Ina fata an gane. Mun sha zuwa aikin hajji da matan jama'a, muna ganin irin barna da take faruwa. Barna ko ta ina, barna game da tarbiyya, barna game da rayuwa, barna game da lafiyarta, barna game da mutuncinta. Ka je gidajen alhazai ka ga an nemi a mai da shi kamar ainihin gidan yan karta. Kawai wani ya haɗu da wata hajiya a filin Arafa, ya taimake ta saboda ta ɓace. Daga nan ya karɓi lambar wayarta, ya gane ita alhajiyar wace jiha ce. Shikenan yanzu an dawo ana jiran za a kwashe alhazai za a kai su Madina ko za a dawo gida. Shikenan alhazai sun waye gari sun zama kamar yan gari. Sai kaga ya zo wurinta, sun fito cikin fulawa sun zauna suna taɗi. Matan wani.
Barna iri-iri, jama'a. Saboda haka wallahi ko da ya halatta a fatawance ko, to barnar da muka gani ya kamata a yi reversing, a yi reviewing, a sauya fatawar. Balle a shar'ance asali bai halatta ba. Duk wata fatawa da zaka ji, wallahi gurguwar fatawa ce ko kuskure ko kuma fatawa ce ta son zuciya. Saboda haka mata ba sa zuwa aikin hajji ko umara, balle ta je ta share gindi ta zauna ainihin a ƙasar Makka da sunan ta zama tikari mai tuwon sayarwa, ta ne wa alhazai tuwo, wai tana taimakon addinin Musulunci. Ƙarya ne, tana taimakon kanta ne. Allah ya ji kamala Ibrahim Bawa mai shinkafa. Aka mishi tambaya, ala gafarta malam, mutum ne ya auri mace, ya musuluntar da ya aure ta, ya yi jihadi? Ya ce ya yi jihadin azzakari, ya yi jihadin azzakari. To shi ne wannan jihadin tuwo ta yi kawai, wallahi babu wani abin nan da za a ce ba taimakon addini take ba, tana taimakon aljihunta ne. Je kuma ku ga irin barnar da suke yi, ku je ku ga irin barnar da suke. Shi yasa kullum ina cewa malamai ku daina jibgewa, ku rinka shiga kuna sanin me yake faruwa. Al-Imam Ibn Abdul Barr yana zaune a masallacin Juma'a, sai wani ya tusa, yana gyangyaɗi sai ya tusa. Ibn Abdul Barr ya ji ƙarar tusar, ya ji warinta. Za a tashi a yi sallah, sai Ibn Abdul Barr ya ce wa mutumin nan, bawan Allah, eh, baka da alwala fa? Sai ce wa ni? Ce alwala ta lafiya kalau. Ce a ya ce kana bacci? Ya ce a duk abin da ake ina je. Ya ce malam, eh. Ibn Abdulbar ya ce wallahi haka aka yi sallah, ina da yakinin mutumin nan bai da alwala. Sai koma cikin littattafan shi duk sai canza fatawa cewa bacci ko dan yaya ne alwala ta karye. Ku karanta Tamamul Minna, za ku ga wannan magana. Shin bacci na karya alwala ko bai karya? Ibn Abdulbar da ya koma a cikin littafin shi sai da ya gyara ma game da me ma'anar bacci ma tukuna, me bacci. Ya ce bacci shine danna hankali. Ya ce to ko ɗanya aka danna hankalinka ko komai zai iya faruwa. Ya ce haka suka yi ta takaddama da mutumin nan. Ya ce na je na gani mutumin ne ya tashi sallah bai da alwala. Allah madaukakin sarki ya kiyaye.